Na miki wani akan wai taɓa min waya ba kina min amfani da data?
Wallahi ya Zainab, ban taɓa miki waya ba, inda wayar ki take kwata kwata ma ban je ba wallahi.
Ban gane baki taɓa min waya ba, to yanzu waye min amfani da data? Yanzu komai babu har ya ƙare.
Salamu alaikum. Lafiya? Tun daga waje nake zuwa a ne. Wai ke me yasa ki haka ne? Ya yarinya kullum kina sama da ita, kullum ku ta yana kina zalunta. Me ya faru?
Awa ɗaya da sa data, gashi nan yanzu har sun kwashe min, babu komai, kuma na san ba mai taɓa min waya sai ita.
Mu ga take. Kin gani? Ba tabbas. Ashi. Shiga Play Store ko App Store ki ɗauko min Islamic 24 data. Shiga manhajar App Store ko Play Store domin ɗauko wannan app na Islamic 24 data domin more garaɓar saka. Suna da tsarin API documentation, suna da tsarin airtime to cash. Islamic 24 data, data mai rahusa ga sauƙi, za ku samu dukkanin 1 gig a ƙasa da naira 350. Kun ga kuwa ta fi kowace sauƙi, data mai capacity.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Ya kamata mu bar nan.
Saboda me, Mami Fara?
Saboda na kira 'yan sanda za su zo su tafi min da wannan matsiyacin da wancan matsiyaciyar matarsa, 'yar gidan matsiyata.
Wannan shine daidai.
Kawai ku yi haƙuri, ai abin duk bai kai haka ba. Ku yi haƙuri mana.
Wallahi haida zan zabga mamari. Na sha faɗa da samari tun ina yarinya. Na yi faɗa da maza ire-irenka har wanda suka fi ka. Kana ji na ko?
Ai ko tun da ka taro maci, to bar in faɗa maka. Ka shirya buga wannan wasan. Saboda mu daga yanzu wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Kwarai kuwa.
To ni dai kawai na gaya muku, kawai haƙuri za ku yi, kawai a yi haƙuri.
Kana rufe mana baki.
Ku taho mu je.
Wato wannan auren da Haidar ya yi, bakatatan auren ya zo mai, ba wai ya shirya yin su bane. Hasali ma ni ne na ƙara mai ƙwarin gwiwan kawai a yi shi. Dala kuɗin mun uzuri, ga mudan nan ya dawo, bari in ji da me ya zo.
Ina take? Na ce maka ina take?
In Allah yadda burin ku ba zai cika ba.
Da Allah ma ka ga yawan ina suke, wallahi wallahi sai mun shige, ko da hakan yana nuna za a yi yaƙin ba tsatsa da baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka. Ku zo mu je.
Ku tsaya mana, ku tsaya.
Fatima, ki yi haƙuri. Na san har yanzu zuciyarki cike take da jin haushi ne.
Dakata. Kar hai kana tunanin akwai wata magana za ka ƙara gaya min ta min tasiri ne?
Haba Fatima, me haka? Sai ka ce ba musulma ba? Ba ki yarda da kaddara ba ne?
Kar ka sake ka ari bakin kaddara ka yi wasa da imanin ka, domin kuwa a banza duk da imanin naka ba shi da wani tasiri. Ina so in gaya maka, rufe wa ƴan uwana ƙofa daidai yake da cin mutunci na, cin mutunci na daidai yake da wulaƙanta ni, wulaƙanta ni daidai yake da tarwatsa ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, ki yi haƙuri. Ki daina jifa na da muggan kalamai irin waɗannan. Ki daina la'anta ta. Ya kamata ki gane cewa ni mijinki ne. Duk abin da ya shafe ni ya shafe ki, Fatima.
Na daɗe da goge ka a cikin ahalina. Na daɗe da goge tarihinka a cikin labarina, kuma zan ci gaba da ja maka tsinuwa har sanda ƙasa ta shafe min idanuwana.
Subhanallahi.
Ina so in gaya maka wata magana. Umarni na baka, ba shawara ba ce.
To, ina jinki.
Lallai idan dangina suka zo, to ka ja gefe kai kallo, kada ka kuskura ka ce za ka shiga, domin ba zai maka kyau ba.
Ai insha Allah ma ba za su zo ba. Kin ga ai dare ya riga ya yi. Saboda haka ba wani abin da zai faru in Allah ya yarda.
Me ya rage? Sun riga sun iso. Shigowa kawai ya rage su yi.
Sun ƙara so? Haba.
Baka ga komai ba Haidar, wannan daren shine dare mafi muni a cikin rayuwarka.
Ku tsaya, ku dakata. Ku dakata mana. Ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri mana. Ku yi haƙuri don Allah, dole sai kun yi haƙuri. Wallahi in ba ku shiga gidan nan, masifar da ku haddasar ba ƙarama ba ce.
Dalla malam ka matsa mu wuce, ba ƙarfin sisi sai cika baki. Dalla can ka matsa mu wuce, ku zo mu shiga da Allah.
Tura, tura, tura. Ya ƙi buɗuwa.
Yanzu idan ba wulakanci ba, kamar ni a rasa wanda za a yi wa kishiya a darenta na farko wai sai ni?
To laifin waye? Na ce laifin waye?
Laifinta ne mana da ta yi masa tallan kanta. Laifinta ne mana da ta tallata masa soyayyarta. Yanzu gashi ya je ya aure ta, gaba ɗaya abu ya zo ya kwaɓe mu. Gashi a ƙarshe ta zo ta cutar da ni.
Wace ce ita? Me ta isa ta miki da har za ki kira ta da kalmar cuta? Ga babban macuci can, shi ne ya cuce ki, ya yi mana lulluɓin biri. Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in ban da baƙin ciki da takaici?
Gaskiya na fahimci cewa wannan yarinyar har yanzu ba ta da hankali. Saboda har yanzu ba ta san illan ɗa namiji ga macen da ta yarda da shi ba. Ai shi yasa nake son kuma ta faɗa. Kuma ta faɗa sosai ta gane da cewa illan ɗa namiji ga mace da ta yarda da shi wallahi da yawa ne. Amma ina ganin kin ganta nan, ganin take tana yin abin kirki.
Wallahi yana sona. Ko da yaushe kalmansa a kaina ni ɗaya ce. Na gama karanta saƙon da ke cikin zuciyarsa da idanuwansa. Na san ba zai min haka ba. Na rasa yadda aka yi abubuwan nan gaba ɗaya suke faruwa yanzu. Me yasa?
A'a, me kike ƙoƙarin yi haka? Me nake gani a fuskarki?
Kuka nake so in yi ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata.
Kuka? Idan da mijinki ya san ƙimarki, ba zai taɓa cusa miki baƙin ciki a darenki na farko ba. Wannan ba zai zama tukuicin da zai baki ba, sakamakon soyayya da zuciyarki da kika bashi.
Da amana. Wallahi mijinki butulu ne. Saboda haka ina baki shawara, hawayenki masu daraja ne. Kar ki ci gaba da zubar da su haka kawai.
Idan bacci kike, to ki farka. Wallahi ba za mu juri wulaƙancin da matsiyacin mijin nan naki yake wa ahalinmu ba. Don haka za mu yi fito na fito da shi don tabbatar masa da cewa shirinmu ya sha gaban nashi.
Amaryar lalle amarya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Amaryar lalle amarya.
Don Allah ku yi haƙuri. Wannan abun fa in kun duba fa duk bai kai haka ba fa.
Da haƙuri ta mutu, sadaka nawa ka bata? Eh, ban santa ba kuma ban bukatan in santa. Ehe, saboda haka ka jaye ka bamu wuri, in ba haka mu soke maka abin da muka zo da shi a gidan nan. Yawwa.
A don Allah ku yi haƙuri, ku fahimce ni.
‘Ya'yanka ne za ka tara mu kana man tatsuniya? Eh, idan tura ta kai bango to ba ta jin magiya. Lokaci yayi da za mu karɓi 'yancin mu, a ba mu waje.
Mu shiga mai waƙo amaryar tashi dukan tsiya.
Kwarai kuwa.
Tasa, mai mata dukan tsiya.
Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce idan ka ga mutum a rana, ka ƙyale shi a ranar nan, kar ka kawo shi inuwa domin gudun kai ya tura ka cikin ranar nan. Ku hankala shi.
Wai Allah ne kuka jira da matsiyaci, ku zo mu shige kawai.
Ba mu ba mu ban babban gaje ka.
Wani irin kuka kike yi ne haka wai?
To wallahi tun wuri gara ki karkaɗe kunnuwan ki saurari huɗuban mu. Dan ke ma kin san babu yanda za mu yi mu cutar da ke. Kuma ba za mu taɓa san abin da zai cutar da ke ba.
Ikhlas, na fahimci tana kuka ne akan bakin cikin da wancan ɗan matsiyatan ya kunsa mata. To ina so ki sani lokaci yayi da zaki daina kuka a kansa, domin ku hawayenki ba za su ci gaba da zuba akan matsiyaci ba.
Ko wane ne shi ina son shi haka. Saboda shi ne rayuwata. Tun lokacin da na yi niyyar rabuwa da shi sai in dinga jin kamar ina kusantan kabarina ne idona a rufe.
Me kike nufi? To ina tabbatar miki da cewa kin yi asara da kika ɗauki ɗa namiji a matsayin jigo a rayuwarki. To bari ki sani, in dai haka kika ɗauki ɗa namiji a rayuwarki, in dai kuka ne, yanzu kika fara.
To wallahi ko kin ki ko kin so sai kin rabu da wannan matsiyacin. Me na sama ma ya ci tukunna bare ya ba mu na ƙasa. Idan zuciyarki ce take ciwo, to soyayya shi ce dalili. Don haka kwata-kwata ki cire shi daga zuciyarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina nufin za ki ɗauki namiji ne akan 'yan uwanki? Koko kina nufin za ki ɗauki namiji a matsayin allon rantsuwa? Koko za ki ɗauki namiji ne a matsayin duniyanki? That mean kenan dukan mu 'yan uwanki ba mu da muhimmanci a rayuwarki.
To ki shirya, lokaci yayi da za mu kwatar miki 'yancinki da ƙarfinmu da dukkan himmanmu. Saboda haka ki share hawayenki, ki ba mu tabbacin nema miki hanyar share miki baƙin cikinki.
Ai wallahi ko makauniya ta zama yau sai idonta ya buɗe, saboda zan nema yaji ne in barbaɗa mata a cikin idon. Wataƙila zaɓin yajin zai sa idonta ya buɗe. Ka ji min yariya ba, ƙoƙari take fata ya bacci a lokacin da sallar mangariba ta yi. Yanzu akan namiji kika tada hankalinki. To bari in gaya miki, in dai akan da namiji ne yanzu kika fara.
Gaskiya kwashiya, ni yanzu babu wani abu da ya rage min illa in koma inda na fito, saboda zai fi min sauƙi akan wannan masifa da bala'in da na tsinci kaina a ciki.
Babu inda zaka gudu ka je, Haidar. Ka sani fa ruwan nan mu muka ballo shi da kanmu. To ko dai mu tsaya mu kwalfe shi ko kuma mu tsaya kawai ya ci mu, amma babu maganan guduwa.
Ai dama dole ka ce haka, saboda kai ne ka ja min wannan masifar, kai ne silar fadawa ta cikin wannan bala'i.
Matsala na da kai, wani lokacin kwakwalwarka ba ta aiki. Ka sani fa namiji baya cika namiji har sai yana ɗaukan kuskurensa. Wannan abun fa mu muka yi shi da kanmu. Tunda aka samu matsala, kamata ya matsaya mu rungume shi hannu bibbiyu, mu fuskance shi a yadda ya zo mana, amma ba mu dinga ƙoƙarin zillewa ba.
Ke dama an ce ai dokin mai baki ya fi gudu. Ban ma sanya aka yi na biye maka ka rubuta ni cikin wannan ramin ba.
Kai, ka tashi mu je ka gwada mana inda ƴar uwanmu take. Muna bukatan ganin ta don kuwa mu san halin da take ciki. Ka tashi mu je mana.
Amaryar lalle amarya.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida. Amaryar lalle amarya.
Dan Allah ku dube shi. Sai wani sussun kui da kai yake wai shi na Allah. Ai ka yaudare mu kuma har abada ba za ka kare mana irin wannan yaudaran ba.
Kunga, dan Allah ku yi haƙuri.
Dan Allah mu yi haƙuri, babu zancen haƙuri. Babu zancen haƙuri, kawai ka je ka nuna mana ɗakin da 'yarmu take.
Ku yi haƙuri, yanzu zan je in fito muku da ita, ba sai kun shiga ba. In ya so ma za ku iya tafiya da ita kafin komai ya lafa.
Hawan ya lafa? Hawan ta lafa kake yi? To idan ma mafarki kake yi, ka farka, in ma bacci kake ka farka daga baccin da kake yi. Ba wani maganar lafawa.
Kuma wannan yarinyar ba za ta taɓa wayar gari a gidan nan ba. Yau sai ka saka mana ya, ba za ta kwana a gidan nan ba.
Saki kuma?
Kwarai.
Me ya kawo maganar saki a nan?
Dan Allah ku ji ɗan tsaurin ido. Gaskiya wannan yaron ya mare na mu.
Ai faɗa ma ɓata baki ne, Talatu. Babu wani irin ƙoƙari da yarinyar nan ba ta yi masa ba. Mu ma babu irin hidima nuna mata ta guje shi da ba mu yi ba, amma ta ƙi ta ƙi gani. Eh, duk wani abu da samu naka ne, duk lokacin ta naka ne.
Dan Allah babu mara kuma ba waɗannan maganganu. Mu kawai ka je ka fito mana da Fatima mu ga yanayin da take ciki. Kan ma ya zo sun la'amta mana ita.
Gaskiya kuwa malam, da Allah ka je ka fito mana da ita. Da Allah ku je. Na wani zai
Kina kallon shi kalan munafiki.
Ana gaskiyar magana aikin ga azzalimi.
Jibi shi.
Maci amana, mayaudari.
Eh, shi ko kunya ma baya ji. Ko kunya baya ji.
Ɗalai shi sai ta bar gidan nan.
Haka kawai ta baka tuwo da safe, ta baka da rana, ta baka da daddare. Amma ka rasa wacce zaka ciwo mutunci sai yaro.
Har da makwanci.
Alhajin Allah, alamu fa ya gama nuna cewar komai fa ya riga ya gama lalacewa ko?
Kai dai bari, mun yi duk wani shiri da ya kamata mu yi kar abin nan ya lalace, amma mun manta abu ɗaya.
Ranka ya daɗe, menene wannan abu ɗayan da ya lalata katafaren shiri irin wannan?
Ka san duk shirin da za ka yi, akwai wani abu ɗaya da idan ka manta da shi, te dole sai ka koma ka yi dana sani mai tsawo a baya.
To, ni dai kaga kayi magana mai harshen damu. Gaba ɗaya ban fahimci ma ina aka yi ba, amma ban gane me kake son in gane ba.
Wato kuskuren da muka yi shine mun riga mun gama alola amma mun manta lamba.
To, an kuma dai an nutsa alade a kwata ya ce ba mu san ina muka yi ba. Ai ka ƙara batar da ni.
Ango, ango.
Ni fa gaskiya wallahi gaba na faɗuwa yake.
Amma bai kamata gaban ka ya faɗi ba. Farin ciki ne kamata ya bayyana a fuskanka.
A ka'ida dama farin ciki ya kamata a ce na gani. Amma ya kamata ka san cewa abin nan da na ɗauko ba fa ƙaramin abu ba ne ba, Kwashiya.
Na sani, amma idan baka zama mai kasada ba, ta ya za a samu abin da kake so?
To idan ina so in samu wani abu kuma sai ne kasada da rayuwata?
Kana ji? Yanzu dai shirye-shiryen mu yayi nisa. Idan Baba Kwandala ya zo muka gama da shi, yanzu 'yan jarida kaɗai ya rage. Da mun gama da su shi ke nan shirye-shiryen mu mun gama.
To, wannan dai a baki yana da sauƙin faɗa, amma wajen aikatawa fa ba ƙaramin abu ba ne.
Kana ji, kar ka damu, komai zai tafi daidai yadda muka tsara insha Allah.
To Allah ya sa, amma dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku samari.
Sanda zuwa baba.
Barkan ku dai. A samari, sannun ku da zuwa, me ke tafa da ku? Ha. Kuɗi ƙara magana, kwandala abokiyar aiki. Ko mutum baya jin kowanne yare, to in dai da wayannan to su za su ji yaransa, shi ma zai ji yaransa. Me ke tafa da ku?
Baba.
Na'am.
Waliyin bogi nake so ka yi wa abokina.
Wannan ba ku da matsala. Ai aiki na kenan, zaman da nake yi kenan.
Banda wannan kuma muna so za ka nemo dattijai ne sa'anninka.
Na'am.
Wanda za ku je tare da su a an so mai aure.
Idan kuna so ko bayan auren in ci gaba da zama uba na dindindin, ai babu damuwa, zan iya yi.
Baba, amma dai aikin ba iya ranar auren kawai zai yi. Muna so ne ya fara tun daga gobe.
Samari kenan. Baka da matsala, kar ka damu, babu kuma damuwa, ba za ka samu matsala ba. Na yi uban bogi sau ɗai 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 har sau 26, kuma ba a samu matsala ba. Ba a samu matsala ba. Yawwa, ku tafa, ku ƙara tafa, wannan kun yi daidai. Kuma magana aiki za a yi. Yaushe ne kuke so a fara aiki?
Muna godiya Baba Kwandala.
Ai ni ne da godiya. Ai duk wanda ya baka kwandala, ya ce kai masa aiki na kwandala, to kai ya kamata ka gode masa. Daga baya kuma sai ai hoho juna.
Baba Kwandala.
Na'am.
Ba ma son matsala cikin wannan aiki.
Duk wani shirye-shirye za mu sanar da kai idan lokaci ya yi.
Babu damuwa. Yaushe ne za a fara?
Yanzu dai iya aikin da za a fara yi kenan.
To wannan kafin alƙalami ne kenan.
Kafin alƙalami ne.
Masha Allah. To an gama insha Allah. Goban da wanne lokaci kuke so ku ganni ko in zo?
Babban kuskuren da muka samu da ba mu yi amfani da plan B ba. Ko kuma wannan laifina ne, saboda babu yadda Haidar bai yi ba akan mu tsara plan B. Na nuna masa ba za a taɓa samun kuskure ba.
To idan haka ne, kai ne ka jefa Haidar a wannan halin kenan. Kuma ya kamata hakan ya zama maka darasi don ka kiyaye a nan gaba kar ka ƙara aikata irin haka.
To in kuma haka na tsara fa?
Kana nufin da gayya ka bari Haidar ya faɗa wannan ramin?
Ɗan jarida kenan. Ba bari na ya faɗa ba, ni ne da kaina na ingiza shi. Kuma na kulle duk wasu ƙofofi da za su guje wa faruwan haka a yau.
To amma idan dai har haka ne, ka cutar da Haidar Kwashiya. Tunda Haidar ya yarda da kai har haka.
Idan baka manta ba, ko a documentary fuskata ce a kan gaba. Kuma ni ne nake narration, nake zayyano dukkan abin da yake faruwa. Ko hotunan da na tura ma a wajen ɗaura aure, in baka manta ba, ai nawa sun fi yawa. Sannan a gidan nan ma rahoton da kuke ɗauka, ai ni ne nake labarta muku komai. Haidar yana son samun shuhura, amma bai kai ni ba. Shi yasa shi ke da labarin, amma ni ne tauraron.
To, amma idan haka ne Kwashiya, ka cutar da Haidar wallahi.
Ɗan jarida kenan. Wannan ai sunnar ɗaukaka ce. Wani ya ce an cutar da shi, wani ya ce an yaudare shi. To sannan ma menene laifi dan an ci amanan Haidar? Shi da ya ci amanan su Fatima fa.
Kai Kwashiya.
Amaryar lalle amarya.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Saufi abin da ya dace.
Sarki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Amaryar lalle amarya.
Ba su miki rauni ba dai ko? Ba abin da ya same ki?
Duba min ita sosai gaji, domin yau ranar ɗaukar fansa ne. Kwarzani muka gani a jikin sai mun ɗau fansarsa.
Babu kalar cin alwashin da ba su yi ba a cikin gidan nan a kaina, sannan ba kalar zagin da ba su yi min ba da gani har dangi na gabaki ɗaya.
Ni ban ji ɗuriyarsu ba, ina suke?
Baba Mara, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku ɗauki Fati ku tafi da ita gida. Kafin komai ya lafa sai mu ga yadda za a yi.
A take mu a hana mu kuka, akwai wanda ya isa ya ba mu haƙuri a gidan nan?
Ai wallahi in ka ga mun bar gidan nan mun barza gumin mu ne, sai mun rama cin mutuncin da suka yi mana, saboda ya bata bi ya ba, ita ma Fatima ya ce.
Dakata, dakata, abin da ya rage ma ba su gaya maka ba, ba za mu fita a cikin gidan nan ba sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannunmu, sannan za mu fice mu bar gidan nan. Ehe.
A Baba Mara, dan Allah ki yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Baba Gaji, da Allah ki saka baki. Ku tafi in ya so, kada rigimar nan a maida ta ta zama sabuwa. Ku yi haƙuri.
Lalle Haidar baka da kunya. Ku zo mu je, ku zo mu je sama, ku zo mu
A ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Wallahi wallahi ba zan bari ku wuce ba, ba zan bari ku shiga ba. Ku yi haƙuri, wannan abin a bi shi a hankali. Za ba a iya daidaita komai ba abin da
Haka ɗin da ka yi kana tunani shi ne zai sa mu fasa ƙudurinmu? Bari ka ji.
A kunga, kunga, dan Allah dan Annabi.
Ina kuke? Ina kuke dangin matsiyata? Dangin zainawa? Ga mu nan mun shirya mun zo. Ina kuke? Ku fito! Ku fito, mun shirya!
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kun ga wannan abu in aka fara shi ba a san yadda zai kare ba. Dan
Sana da murya. Wanda ina ku fito! In kun shirya mun shirya.
Za a iya daidaita wannan abun, ba wani abu ba.
In ba tsoro ba ku fito, ku muke jira muna kasa.
Baka sa yarinya baki.
Duk wanda bai fito ba ɗan halakka fasa mu da ku.
Fitina fa a kwance take. Allah fa ya la'anci wanda yake tada fitina.
Akwai la'anan da ya wuce ka? Da saboda ko shaidan in ya rako tana ya ga goshi kyallin goshi ka arcewa zai yi.
Wai ina kuke ne matsiyata? Ku sauko, wallahi yau ko mu ko ku, dan ya sai mun bama kowace daga cikin ku jini a jikinta.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ma Allah ma kafa alkur'an ka sa kafa ma Allah ma sai mu wuce.
Wannan abun duk bai kai yadda za a yi ta wanda za ku bi a hankali. Ni zan iya daidaita wannan abun.
Eh?
Kuna ina ne?
Ga mu nan. Kada na jacan. Ga mu nan. Sai yaya? Sai yaya?
From the reigning director, Dan Hausa.
Welcome to Sisters Couch,
where we kick back, relive the drama,
and spill the real tea behind Sadau Sisters.
The camera showed one side,
but here you get the full story from our couch to yours.
Here, we're not in full glam.
We're just four sisters laughing, and sometimes confronting all the emotions that didn't make it to the final cut.
talking,
No, I beg, don't hype yourself too much now.
Yeah. Is there another order? You guys are trying to make me polygamous. Okay.
It was a shocker for me. Yes.
When I dance, the world stops.
The cameras cut the surface,
but behind every scene
is a story we're ready to tell.
The things we felt,
the things we held back, Whether it's tension,
and the things we have grown through.
tears,
truth, or total chaos, Raw and unfiltered.
you will hear it here first.
Because being sisters doesn't mean we always agree.
But it means we always, come back to each other.
always, always, always
Amaryar lalle, sannu amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Na san mutunci na, halina jarina, na riƙe aikina, na so addinina. A fannin so ƙauna ke ce zaɓina, mabuɗin sirrina.